To, kamar yadda ka faɗa, ban yi wani bincike ba, na ɗauko bidiyo kilif ɗin daga manhajar sadarwa ta zamani ta Facebook, na sa shi zuwa manhajar sadarwa ta zamani ta WhatsApp ƙarƙashin group ɗin Ƙaura Social Media TV. Bidiyon yana ɗauke da motar rundunar 'yan sanda reshen jihar Bauchi da kuma ƙananan yara, akwai wanda suka riga suka yi bidiyo ɗin. Ashe bidiyon ya kai shekara 3 da yi a baya.
Wannan motar da kuke gani jama'a ita ce motar Police Division na Dambam, wanda barayi ne sun takura mana a hanyar nan. Yau ba ran da ba sa tarewa. Wayannan mutanen da kuke gani a cikin motar nan sun illata su, sun kwashe musu kayayyaki da kuɗaɗen su da wayoyin su.
Na rubuta takardar neman afuwa, ina sake jaddadawa cikin girmamawa da aminci cewar abin da na yi na yarda kuskure ne a dokar ƙasata, a matsayina na ɗan Najeriya, a al'adata da addinina. Bisa wannan nake neman rundunar 'yan sanda ta yi haƙuri, ta yi min afuwa a matsayina na ɗan ƙasa mai kishin ƙasa.
Ko za ka iya gaya mana sunanka?
Sunana Adamu Ahmed Suleiman, ina zaune a nan garin Bauchi.
A shekarunka nawa?
Shekaruna sun kai 38 a duniya.
Ok, ga kana ofishin rundunar 'yan sandan Bauchi. Ko za ka iya gaya mana me ya faru aka kawo ka ofishin rundunar 'yan sandan Bauchi?
Ranar 31 ga watan Agusta shekara ta 2024, da misalin ƙarfe 10 na safe, na ga wani bidiyo kilif a kafar sadarwa ta Facebook. Na ɗauko bidiyo kilif ɗin daga manhajar sadarwa ta zamani ta Facebook, na sa shi zuwa manhajar sadarwa ta zamani ta WhatsApp ƙarƙashin group ɗin Ƙaura Social Media TV. Bidiyon yana ɗauke da motar rundunar 'yan sanda reshen jihar Bauchi da kuma ƙananan yara, akwai wanda suka riga suka yi bidiyo ɗin. Ashe bidiyon ya kai shekara 3 da yi a baya, kuma rundunar 'yan sanda reshen jihar Bauchi ta bincika wannan bidiyo, ta tabbatar da cewa wani abubuwan da suka faru a wannan bidiyo da na riga na yaɗa abu ne na ƙarya, wanda ba gaskiya ba ne abubuwan da aka faɗa a wancan lokaci ba, tunda hukuma ta yi aikinta na bincike da ya dace. To, bidiyon ya kai shekara 3 sai aka saka a kafar sadarwa ta manhajar Facebook, ni kuma bisa ajizanci na ɗan adam na ɗauko shi na sa shi a kafar manhajar sadarwa ta WhatsApp.
Dan gyara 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 gyara, za mu tura duniya ne ta gani. Yau wannan motar da kuke gani jama'a ita ce motar Police Division na Dambam, wanda barayi ne sun takura mana a hanyar nan. Yau ba ran da ba sa tarewa. Wayannan mutanen da kuke gani a cikin motar nan sun illata su, sun kwashe musu kayayyaki da kuɗaɗen su da wayoyin su. Wannan shine abin da muka samu. Mun samu motar tana nan da dumi da mukulli a jiki da wayan police a ƙasa a bakin ƙofar mota. Ga yaro ƙarami da aka masa illa buɗe. Wannan yaron da kuke gani jinjirin nan, so barayi ne suka dake shi. Ina ɗayan? Ga wani yaro nan ƙarami. To wannan duniya za ta gani, ga wani yaro nan ƙarami idansa. To jama'a, dan Allah ku gani, muna neman gwamnati ta bi mana kadunmu. Ni da kaina da nake maganan yau sati 3 sun mun duka, ga shaida a jikina, sun ƙwace dukiyoyinmu da wayoyinmu. Saboda haka muna neman duniya ta sani ta gane ga abin da police suke mana. Wannan police da sun fito mun bi su.
Police ne, Police ne, polisawa ne.
Fito mun bi su, muka yi magana da su, ba su da uniform a jikinsu sai mufti. Suka gudu jeji, suka yi harbi, suka shiga jeji. To saboda haka mu muna neman gwamnati da ta ɗauka mana mataki ne da gaggawa akan hanyar nan. In ba haka ba za mu ɗauki gaggawa, mu ma za mu iya ɗaukan mataki a kansu. Yawwa, za mu kai mota kuma gidan sarkin Dambam. Daga gidan sarkin Dambam za mu ɗauke shi, zai yi bayani, shi ma za mu tura duniya ta gani. Yawwa.
Ka san cewa akan cewa wannan ita bidiyo da ka gani da ake ƙazafi ma rundunar 'yan sanda, ka yi ƙoƙari ko yunƙuri a matsayinka na citizen wanda ka ce kana da kishin ƙasa, ka yi yunƙuri ko ƙoƙari ka binciko ka san tabbacin wannan bidiyo da ka gani gaskiya ce ko ƙarya ne, ka yi?
To, kamar yadda ka faɗa, ban yi wani bincike ba.
Ashe wani kira za ka yi kake nema a wajen gwamnati? Me kake so gwamnati ta
Kiran da na yi a hukumance nake neman rundunar 'yan sanda reshen jihar Bauchi shine na rubuta takardar neman afuwa, ina sake jaddadawa cikin girmamawa da aminci cewar abin da na yi na yarda kuskure ne a dokar ƙasata, a matsayina na ɗan Najeriya, a al'adata da addinina. Bisa wannan nake neman rundunar 'yan sanda ta yi haƙuri, ta yi min afuwa a matsayina na ɗan ƙasa mai kishin ƙasa, wanda wannan ba halayya ta ba ne, kuma ba zai ƙara zama daga cikin abin da zan aikata a gaba ba. Hasali zan iya hana wani aikata irin wannan aiki.
Saboda fata na shine ƙasa ta ta ci gaba, sannan a ringa bawa jami'an tsaro goyon baya don tabbatar da aminci.